Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki, ina muku fatan alheri. To, ga shi dai akan maganin mayun. To, da farko ana samun wato shi dawa. Lokacin da dawa ya fara yana da ciki, lokacin dawa yana da ciki yana so ya fidda abincin nan. To lokacin za a ɗan yanke wajen da ya ɗan yi ciki yana so ya fidda shi wannan asalin dawa. Sai a yanke wannan wajen, sai a zo da shi gida. Sai a zo a samu shi tarwaɗa. Tarwaɗa sai a fidda kayan ciki na shi wannan tarwaɗan. Sai a zo a samu wato tukunyan ƙasa a haɗa shi wannan wato cikin da shi wannan abun dawan nan. Sai a zo da shi, sai a zo a haɗa shi da asalin kayan ciki na tarwaɗa. Amma in ma busasshe ne, in ma ɗanye ne, za a iya amfani da shi. Saboda tambaya. In ma busasshe, in an samu busasshen tarwaɗa ko ɗanyen tarwaɗa za a iya amfani da shi. Amma ya kasance cewa kayan ciki ne na tarwaɗa shi za a nema a haɗa da shi wannan abun dawan nan da ka nema daga gonanka nan. Yauwa, sai a haɗa su gabaki ɗaya. In an haɗa su sai a ƙone su, kada a sa komai. Sai a ƙone su, in aka ƙone su ya zama baƙin garin magani. In ya zama baƙin garin magani, to sai a dinga ana amfani da shi. In za a ci tuwo, sai a ɗauki wannan garin maganin, baƙin garin maganin a zuba cikin miya ana ci. To, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, da izinin Allah, wanda yake nashi da naka da shi ya ƙare, to wallahi ƙaryan shi ne. In ma cikin bacci ne ma ya bi ka yana so ya cuce ka, to insha Allahu ba zai ma gan ka ba. Insha Allahu ba zai ma gan ka ba. Ko wani mutum ne ma ya kawo maka aiki ce gashi gashi, in kana da baƙin garin maganin nan ya je sai ka ɗiba mishi, ya je amfani da shi, ya dinga amfani da shi a cikin miya yana ci abinci da shi. Kuma lashewa ne ma zai iya yi, ya dinga yana lashewa. Insha Allah wannan magani, maganin mayu ne kuma dafa'i ne, yana da ƙarfin gaske. A jarraba a gani. Ƙaramin almajirinku ne Lukman Sugar daga jihar Nasarawa. Ina yi muku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki, ina muku fatan alheri. Na sake dawowa. To, da farko ana samun wato shi wannan itacen tumfafiya. Ana samun itacen tumfafiya. Da farko na yi magana akan tumfafiya, to ga wani kuma na tumfafiya. Kuma duk wanda za ka yi shi, za ka yi ya tabbatar cewa ranar Lahadi ne ake yin shi. Madalla. In ka samu wato itacen tumfafiya, ana je wajen ne da waina. Za ka je wajen ne da waina guda uku. Za ka je wajen ne da waina guda uku. In ka kai shi asalin shi wannan itacen tumfafiya, amma wannan ba wai sai itacen tumfafiya wanda ya bushe ba, a'a. Kowane irin itacen tumfafiya ana yi da shi. In ka je wajen, sai ka riƙe wannan waina, sai ka yi niyya game da mayu. Sai ka yi niyya game da mayu. In ka yi niyya game da mayu, to sai ka ije shi wannan waina wajen. Then sai kuma ka zo ka taho da su gida. In ka taho da shi gida, to shi wannan itacen tumfafiya wanda ka ba da sassaƙin shi wannan itacen tumfafiya, to sai ka ƙone su. In ka ƙone su, In ka ƙone su gabaki ɗaya, to kada sa komai lokacin da za a ƙone, kada sa komai, ba citta mai 'ya'ya, ba komai, kawai ka ƙone su ne kawai. In ka ƙone su, to asalin niyya ka riga ka yi shi a lokacin da kake nema shi wannan sassaƙin tumfafiya. To in ka ƙone shi, to maganinka ya gama haɗuwa kenan. To sai a samo wannan murfin mineral na Coke amma na kwalba, eh, murfin kwalba na su minerals nan shi ake nema. In ka nema murfin nan, to sai ka manna shi a ƙirjinka, ya tabbatar cewa layin shi ya fita a jikinka. Ka manna shi sosai sosai. Eh, in ka manna shi sosai sosai, to in layin ya fita, to sai ka yi zane. Kana bi layi nan da zane, kana bin shi da zane, kana bin shi da zane, kana bin shi da zane. In ka gama bin shi da zane, sai ka ɗauki shi wannan garin baƙin maganin, sai ka shashshafa a wajen. Eh, ƙirji ma, ƙirji haka ake yi. Ƙirji duka biyu, baya ma haka. Sai kowane joint joint naka haka ma za ka yi. Kuma dole in ka gama komanka, to wallahi, wallahi, to bari dai in shiru. Eh, wannan maganin mayu ne mai ƙarfin gaske sosai sosai. Na zo muku ne da wannan, a yau na zo muku ne da tsarabar maganin mayu kurum. Eh, na zo muku ne da tsarabar maganin mayu saboda jiya na sauko da wani lakani ne, to sai nake to bari in yanke wani shawara in sake saukowa da wannan kuma a yau saboda 'yan uwana su amfana. Eh, saboda almajirai na yawancin mutane ma suna bi na private, suna kira ni, suna cewa su suna buƙatar maganin mayu, mayu, mayu da dafa'i, dafa'i. To gashi insha Allah, in Allah ya tallafa za mu yi ta bi shi a hankali, a hankali. Eh, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Ina yi muku fatan alheri. Ƙaramin almajirin ku ne Lukman Shuga daga jihar Nasarawa.